يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم
إحسانه وفضله وتوفيقه ومنه، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta cikin wannan shiri namu wanda za mu tashi darasi na 10 akan wato tarihin ko kuma bayani da muke yi akan manzan rahama sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba wai tarihi ne kawai muke karantawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za mu ji mu girgiza kai, kai sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan babban makasudi shine mu ji yaya manzon Allah ya gudanar da rayuwarsa a ɓangarori daban-daban, yadda ya mu'amalarsa da mutane daban-daban, mu ma mu irin wannan mu'amalar. In ba a manta ba, a darasinmu na 9 da ya gabata mun ɗauko bayani akan yadda manzon Allah ya zauna da matansa, wanda muka faɗi wasu sunnoni guda 4 daga cikin sunnonin zamantakewa aure, in ba ku manta ba, wanda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin mu'amala da matansa akan wannan. Amma bari in tuna muku su a gurguje, ko in tuna mana gaba ɗaya a gurguje. Na ɗaya, muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba wa matansa lokacin da zai je ya gaisa da su bayan ya yi sallah asuba, ya yi azkar zuwa fitowar rana, yakan tashi ya zagaya matansa ya je ya gaggaisa da su, wanda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ke cewa a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu biyu ne: ya gaisa da su, sannan kuma ya ji sun tashi lafiya. Wato abu biyu kenan, ya gaisa da su ya kuma yi musu addu'a. Sannan kuma da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan koma bayan ya yi sallar la'asar ya sake zagayawa ya je ya ga matan nasa. A nan kuma ya bambanta da zuwansa na asuba. Zuwansa na asuba gaisuwa ne da addu'a, baya ɗaukar lokaci. Amma zuwansa na bayan la'asar sai ya zauna tukunna sun yi hira da matar, sai ya kwanta mata da hankali, ya gaya mata kalmomi masu daɗi, ya ma yi mata kiss kuma ya rungume ta, sannan ya tashi ya fita. Ita ta gaba haka, ita ma ta haka. Sannan na uku, bayan kuma dare ya yi, wacce take da kwana sai a gayyato ragowar matan su zo su haɗu a ɗakinta a yi hira a ɗakinta. Idan an gama, kowace kuma sai a sallame ta ta koma ɓangarenta, ita kuma mai kwana shikenan kwananta ne. Muka ce waɗannan su ne mahimman al'amura. Sannan muka ce abu na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba mace dama su zauna su tattauna da ita, ya ji ma in tana da wata damuwa ya saurare ta. Sannan muka ce kuma na biyar, Annabi sallallahu yakan ba matansa haƙƙi na mu'amala da kwanciyar aure, ba wacce take kuka ko take kai ƙara ko take da damuwar wannan haƙƙin nata. Wanda mun ce yanzu babban al'amuran da yake damun mata ba wai su auri mai arziki ko mai kuɗi ko mai malanta ko mai ilimi ko mai sarauta ko wani hamshakin attajiri ba. Abin da suke so, za a ba su lokaci, za a saurare su, za a kula da su, za a ba su haƙƙin aure. Waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da ake yawan kai ƙara ba sa samuwa a wannan lokacin. In an magana sai mutum ya ce hidimomi ne suka yi masa yawa, ayyuka ne suka yi masa yawa, hulɗoɗi jama'a ne suka yi masa yawa, zirga-zirga da kai komo ne, aiki ne, malanta ce, ɗalibai. Sai ka ƙi ba wa matanka lokaci ka je ka ba wasu ɗalibai, sai ka ƙi ba wa matanka ɗalibi ka je ka ba wani a ofis, sai ka ƙi ba wa matanka ɗalibi ka je a shimfiɗa wata matanka haƙƙinsu ka je ka zauna a wata tabarma ta hira. Yasa lokacin da aka taɓa yin doka cewa kar kowa ya fito daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe, mata suka yi ta murna, suka yi ta godiya bisa wannan doka. Duk da dokar abin da ya kawo ta rashin zaman lafiya ne da kuma tashin hankali, amma mata sun ji daɗin wannan doka Domin ta koro musu mazaje gida, an tashi tabarmar hira, an tashi bencin hira, da masu zama wajen mai shayi da masu zama ana hira ko ana karta ko ana lido ko ana hirar siyasa, duk an fatattake sun koma gida. Dole ne ka zauna da matarka. Da haka sun ji daɗin wannan doka, duk da ba daɗi da sa aka yi ta ba. Haka lokacin coronavirus ɗin nan, mata duk da ana shiga ana ga bala'i aka shiga, amma suna ga an koro musu mazan su gida, to kowa je ya zauna a gida. Kai da ma zaman gidan ba ka yi, to sai aka koro ka aka ce lalle ka je ka zauna a gida. To wasu matan sun yi murna, musamman akwai abin da za a ci na wato koro musu mazan su da aka yi gida, cewa su zo su zauna su saurare su, su gansu, wanda wani in ba a irin wannan lokacin ba, ko Asabar da Lahadin da baya aiki, sai a kirkiro ɗaurin aure, a kirkiro wane ne, a kirkiro abubuwa, mutum ya tafi. Wace maka sai ka je ɗaurin auren wani? In ba ya zama dole ba. Kullum Asabar kana wajen ɗaurin aure, duk Lahadi kana wajen ɗaurin aure, kuma ka da kai bacci. To haka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ka ce wa matarka ka kafa hujja da aiki, Asabar, Lahadi kuma ka kafa hujja da ɗaurin aure. Saboda kaga kenan ba ta da wani lokaci nata in ba irin wannan yanayin da za a fatattako ka a koro ka a ce kowa je gida ya zauna ba. To kun ga ashe kenan wannan abin wato dukkaninmu muna da rauni wajen ba wa mutane matanmu waɗannan haƙoƙi da muka lissafa. Manzon Allah ya kula da su akan matansa duka, shine da safe in ya sallah asuba ya azkar, zai je ya gaisa da su. Sannan da yamma in ya sallar la'asar zai je, ba wai su zo su gaishe shi ba, shi zai je ya gaisa da su, shi zai je ɗakunan su ya je ya gaishe su, gidajen su zai je ya gaishe su. Sannan kuma duk da ba kwananta ba ne, za a iya mata abu biyu banda na uku, za a iya rungumarta, za a iya mata kiss, amma ba za a sadu da ita ba sai in a rananta ne. Da haka masu cewa to me ya haƙƙin matata idan ba ranan kwananta ba ne, sai mu ce idan ka je gaishe ta bayan la'asar ba laifi ka rungume ta, ba laifi ka mata kiss, amma a dakata a nan, ka a tsallake, a tsaya iya nan. Sannan ko muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare yana tara su a ɗakin guda daga cikinsu a hira a tattauna, wanda wannan yana ƙara zumunta tsakanin matan kuma yana rage zazzafan kishin nan da ke kawo rashin zama a guri guda. Sannan kuma kowace yana ba ta haƙƙinta na mu'amala kwanciya aure, wanda shi ma ya kamata waɗanda suke da mata kuma suke tafiye-tafiye suke kafa musu hujja cewa ba su da lokacinsu, to wannan gaskiya ba daidai ba ne a shari'ar musulunci. Kana da mace amma tana kuka cewa haƙƙinta na aure ma ya gagara, kwanciya ta auren nan ta gagara, wani sai ta tabin sama ya ƙi sauraranta, har sai kaga wata mata sun fara shedan ya fara sa musu tunaninnika iri-iri wanda zai kai ga halaka. Sannan daga cikin haƙƙoƙi da za mu ɗora a kai yau wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da shi matansa shine riƙe alƙawari da riƙe amana. Mata da yawa sukan kai ƙara ko su kai kuka kan cewa idan ta tsufa ko ta kwana biyu ko ta samu larura sai mijinta ya juya mata baya. Ya aure ta tana budurwa, ya more budurcinta, yanzu ta tsufa. Ya aure ta kyakkyawa, ya more kyawunta, yanzu kyawun ya yi tafi. Ya aure ta da ƙuruciya, ya cinye ƙuruciyar. Saboda haka yanzu sai ka ga in ta magana ba daɗi, in za a yi mata magana ba daɗi. Saboda haka an gaji da ita, kawai ana neman a ɗora mata wani laifi da za a fatattake ta. To wannan mazan bisi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akan yadda yake zama da iyalansa. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take gaya mana a hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito mai lamba ta 3818 da Muslim mai lamba ta 2435. Nana Aisha take ba da wani labari mai ban mamaki, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da farko ta fara da cewa dai ban yi kishi ga wata mata ba irin yadda na yi kishi da Nana Khadija. Ta ce amma ban taɓa ganinta ba, ban taɓa ganinta ba, amma me yasa nake kishi da ita? Ta ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kullum yana yawaita ambatonta, har ma yakan sa a yanka tunkiya ya rabawa ‘yan uwanta da danginta da ƙawayenta naman. Da yawa sai nake ce masa, wai kai kama a duniya ba mace sai Khadija.
Sai ce min ita mutuniyar kirki ce, ita saliha ce, ita mai haƙuri ce, ita mai juriya ce. Tace sai ta lissafa min abubuwa da suka yi na zaman shekara 25 da shi da ita kawai, da kuma irin yadda ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin samu, lokacin rashi, da lokacin lafiya, da lokacin zaman lafiya. Dama haka ake so kowa ya riƙe kowa alƙawari. Ka riƙe wa matarka alƙawari, ka zauna da ita a kowane irin yanayi. Haka ita ma ta riƙe maka alƙawari, ta zauna da kai a kowane irin yanayi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambatan na Khadija, yana yawan faɗa alheri game da ita saboda irin yadda suka zauna da kuma yadda Allah azurta shi da 'ya'ya da ita. Saboda haka Nana Aisha take cewa ni da kaina na haƙura, na sallama, na san cewa ba zan iya kamo Khadija ba saboda ko ba zan iya goge ta ba daga zuciyarsa. Kaga akwai wanda in yi amarya to kullum an dinga suka uwar gida kenan. Ita dama ba tsafta, ke yanzu Allah ya baki mai tsafta, ita bata iya kwalliya ba, to ya za ta iya kwalliya? Ta yi ta zamaninta, wannan ba zamaninta ba ne. Lokacin da ake sa gazal ta sa maka gazal ɗin, lokacin da ake buɗuɗɗuka hodar nan ta buɗuɗɗuka, kuma aka ka gani kace kana so. Sai yanzu da ka cinye mata ƙuruciya, ta zazzage maka 'ya'yan ciki gaba ɗaya, 'ya'yanta ta zazzage maka, sai ka kuma wato gama da ita, sai kuma yanzu ka dinga kawo wani uzuri, kana ɗora mata, kana zalunta ta, kana ɗaukan alhakinta saboda kawai ka ga cewa ba zamaninta ba ne. To wannan shi ake kira husnul ahad. An yi zama na da, to yanzu ma a tsaya a kula da wannan. To da haka matar da ta haifa maka 'ya'ya, matar da ka zauna da kai shekaru, ya kamata ka bata fansho da garatuti. Fansho da garatuti nan daga rayuwarka. Ka nuna mata ka gamsu da ita a haka, ka nuna mata ka yarda da ita a haka, kuma ka nuna mata yadda aka sha wahala tare, aka fito daga cikin dawa da dawa tare, aka sha iska da rana da zafi da bazara, aka ga juyin juyi tare, to kuma an yadda a ƙarasa tare. Saboda haka ta ji daɗi, ka gaya mata magana mai daɗi, ko na yi aure ba zan mai da ke ba, ba zan wulaƙanta ki ba. Kuma ka gaya wa amaryarka gaskiya cewa kakki ga na aure ki, ba wai na aure ki ne dan ki wulaƙanta amaryata ko ki taka ta uwar gidana ba, kamar da ita ma na san ba za ta yi miki haka ba, kowa zan ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata. To wannan abin shine abin da ake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ina ma a ce dukkaninmu haka muke, yadda manzon Allah ya riƙe ma Khadija wannan alƙawari, ya kuma wato dinga yabanta, yana faɗanta da alheri. Ko ƙawar Khadija ya gani sai ya tuno da ita, in ya ga ƴan uwan na Khadija sai ya tuno da Khadija, sai ya sa a yanka rago a raba musu. Su kansu ƙawayen suna jin daɗi da suka yi ƙawantaka da Khadija, saboda gashi yanzu suna cin moriyar wannan kasancewar su ƙawaye na Nana Khadija. Duk wanda yake ɗan uwa ne ko dangi ne na Nana Khadija, in ya zo gidan Annabi yadda ake bashi fuska, yadda ake tararsa, akwai ma wacce yake shimfiɗa mata abin zama kawai ta zauna, mayafinsa zai ɗauka shimfiɗa mata ya ce zauna, sai ce wannan ta kasance tana zuwan mana a lokacin Khadija, ta tuno masa da Nana Khadija. Da haka matan da suke cewa maza ba 'yan goyo ba ne, to gaskiya ba kowane namiji ne ba ɗan goyo ba. Kuma wacce ta riƙi uba miji uba za ta kwana mareniya, ba kowane miji ba ne, ba kowane miji ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in muka bi sunnarsa ba za ku ga irin waɗannan halayen tare da mu ba. Da haka duk mijin da ka ga yana tozarta matarsa saboda ta tsufa, ko kuma yana tozarta matarsa saboda ya gaji da ita, ko yana tozarta matarsa yana wulaƙanta ta saboda ta kwana biyu, to wannan bai bi manzon Allah ba ne a wajen mu'amala da ke. Da ya bi manzon Allah wajen mu'amala da ke, a lokacin zai ƙara shakuwa da ke, zai ƙara ma mutunta ki, zai ƙara darajta ki, zai ƙara kimanta ki. Kamar da su kuma matan, su kuma da ake jarabtar su, su auri mai arziki ya tsiyace, ko su auri mai mulki mulkin ya ƙare, ko su auri mutum yana cikin wadata ya dawo babu wadatar, ko su auri mutum yana da lafiya daga baya ya zo ya gamu da rashin lafiya. To su kuma ana ake jarabtar mata, sai ta ga cewa to ni fa mijina mai lafiya na aura, yanzu ba shi da lafiya, ba zan yi zaman jinya ba. Ko kuma ta ce na auri mai arziki yanzu ya tsiyace, ni ko ba matar tsiya ba ce. Ko na auri mai mulki yana kan kujera ana mana jiniya, Yanzu kuma ba mulki, ba kujera, ba jiniya, don haka ni matar jiniya ce, bari in yi gaba. To irin waɗannan matan su kuma ana ake jarabtar su, su ma sai su ga cewa ba za su zauna da kai a wannan yanayi ba. Saboda haka kowa ashe kenan yana buƙatar ya riƙe ma ɗan uwansa alƙawarin zamantakewa a halin samu da halin rashi da halin mutuwa da halin rayuwa da halin tsiya da halin wadata a zauna. Akwai wata mata da ake kiranta Hala. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya ganta yakan wato ji daɗi saboda yadda ta kasance ‘yar uwa ce ga Nana Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce Allahumma Hala, Allah ga Hala, wato yana tuna wannan. Allahu akbar. Haka lokacin da Nana Aisha ta ga abin kamar yayi yawa, take cewa wai wannan mata da kake yawan ambatanta ba tsohuwa bace daga cikin tsofaffin Qurayshawa wacce take da jan kuma take wato kumatu, haƙoranta sun zube, ta ma mutu tun can tantini, kuma gashi Allah ya musanya maka da wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta ɗaure, ya ce tace ban taɓa ganin inda fuskarsa ta ɗaure a haka ba in ba lokacin saukan wahayi ba, ko kuma inda ya ga girgije ya taso yana jin ko ruwa za a yi ko azaba ce. Sai ya ce mata Allah bai musanya min da wacce tafi Khadija ba, ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce min, ta gasgata ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni, ta kuma yi min alheri lokacin da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta mu, kuma Allah ya azurta ni da ‘ya'ya tare da ita lokacin da wasu matan Allah bai bani ‘ya'ya tare da su ba. Nana Aisha ta ce na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan ƙara ambatanta ba sai da alkhairi, ba zan ƙara ambatan Nana wato Aisha a Khadija ba sai da alheri. Wato daga nan abin ya yanke. A wani hadisi take cewa wanda yake son abu to ya so wanda kake so. Ma'ana in kana so na ka so abin da nake so, idan kana so na kuma kana ƙin abin da nake so to ba cika so ba ne. Kamar yadda kuma in kana so na ina ƙin wani abu to ka ƙi wannan abin. Ƙin wannan abin shine alama kana so na, don ba zai yi ba kuma ni kana so na ni kuma ina ƙin wani abu kai kuma kana son wannan abin da nake ƙi, ko kuma kana so na ina son wani abu amma kana ƙin abin da nake so. Wannan ba cikakkiyar soyayya ba ce wacce take da rijista ba. Dole ne ya zama an samu wannan wato soyayya ɗin ta je kan wanda kake so. Akwai lokacin da na Aisha ta ba da misali ta ce wai ya Rasulallah, kai ne misali za ka yi kiwo, sai ka zo ka tarar wato nan gashi an yi kiwo gashi nan kuma ba a yi kiwo ba, a ina za ka kora dabbobinka su kiwo? Ya ce inda ba a yi kiwo ba. Ya ce to, ta ce ka gani budurwa ce kai ka fara aure na, ita kuma bazawara ce ta yi aure gabaninka. Sai annabi ya fahimci dai inda aka dosa, cewa dai tana son ta kwatanta kanta ita ma da fa matsayinta fa. An tambayi annabi wa ka fi so fa, ya ce wato Nana Aisha. Wani abu mamaki, akwai wani mutum mai mata huɗu yake gaya mu yake cewa ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matan, ita ce wai a cikin matan nan naka guda huɗu wa ka fi so? Ya ce ke mana, ai duk na fi son ki. Yace da ya shiga wajen ɗayan ma ta tambaye su ya ce ke na fi so. Ya shiga wajen ɗayan ma ya ce ke na fi so. To abinka da mata su ba su da sirri. Sai ran nan aka haɗu ita ke cewa ai ni na san wallahi a cikin matan nan na san mijina wallahi duk ya fi so na fiye da ku. Sai da ta ce wallahi ni ya fi so fiye da ku. Ɗaya ma ta ce kowace ma ta ja dagan cewa ita aka fi so. Ai ni wallahi ya gaya min cewa ni ya fi so. Ta ce ni ma ya gaya min shi ya gaya min ya gaya to ba na gaya mata ke ma na gaya miki ba dan a zauna lafiya ba ne, zan shiga ɗakin wata ne in ce na fi son wata. Da haka hikima ce ta zamantakewa, kowace ka shiga gurinta ka ziga ta ka kuma nuna mata ita ce ɗaya ba kamata. Abin da ba a yadda ba ka shiga wajen wata kana zagin wata. Akwai maza masu irin wannan kuskuren. In ka ji zaƙin miyar wata ko ka ji zoɓon wata ya sha flavor ko kuma wato wata ta iya fifita, sai ka ji mutum ya ce abba ina ai da wancan ɗakin ne da ina ai aikin fita. To kaka kuskur ka faɗi wannan, ka dai yaba mata ka amma kin yi soɓo mai daɗi, kin yi abinci mai daɗi, kin iya kulawa, kin yi kaza, amma kaka kuskura ka zagi wata ta hanyar yaba wata. Wannan irin munafikin mai gida kenan wanda zai je can ya zagi waccan, ya je ya ce waccan tafi. To irin wannan ranar da ta ƙure maka aka danƙe ka ko kuma aka zo ta da magana, Sai ka ga mutum ya yi tsuru-tsuru ana shi ya faɗa min, na ni ma shi ya faɗa min, wallahi no, ni da ya zage ki nan, ni ma da ya zage ki. Sai ga mai gida ya tsuru-tsuru, matarsa sun kama munafiki, yana haɗa husuma, yana haɗa algungumanci tsakaninsu. To ka zama mai gida jarumi, mai ko magana wata ɗauko za ta zage wata, ka ce a'a tsaya, ke yanzu kwanan ki ne, ɗakin ki ne, lokacin ki ne, mu yi hira da ke akan abin da ya shafe ki da ni, amma ba ruwanki da wacce ba ranar ta bace, ba lokacin ta bace, kuma ba ta nan. Haka kuskura ka buɗe ƙofa a zagi wata kai sharhi, ko kai ka dinga zaga ana sharhi. Wata ran za a zo a kama ka ai tsuru tsuru, ka ga mai gida ya rasa inda zai sa kansa, mata sun gano shi ko sun kama shi. Saboda haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na kyautatawa, wato da tunawa da kuma riƙe alkawari na zamantakewa da ya faru tsakaninsu da Nana Khadija a radiyallahu anha. Hakanan kuma daga cikin sunnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ɗabbakawa tsakaninsa da iyalansa akwai sunnar wato yin kiss, wanda mun ce wannan sunna ce ta manzon Allah, ba sunnar Yahudawa bace, ba sunnar Nasara bace, ba kuma ta 'yan boko bace kawai. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ya dinga wa matarsa kiss. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana faɗa a hadisi wanda Imamu Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito, Sheikh Albani ya inganta shi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance annan nabiyya qabbala ba'da nisa'ihi, manzon Allah ya sumbaci, sumba ake cewa ko a ce kiss ko, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa, thumma kharaja ila salati, sannan ya fita ya tafi zai sallah, wato da alwalarsa ma kenan, walam ya tawadda, ba tare da ya sake alwala ba. To shi Urwatu da Nana Aisha take bashi wannan labarin, sai ya ce man hiya illa anti, to na san dai ba kowa bace wannan ke ce. Fadahika, sai ta tuntsire da dariya. Wato a kanta wannan labarin ya faru, tana son ta nuna, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. To mu fuqaha'u sun ce mana in muka yi kiss alwalan mu taware. Shi yasa kaga mutum ya alwala za shi masallaci fa ya sumbaci matarsa, sun ce ma kuta kuta la yura a fi halazza, in dai kai wa matarka kiss, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, a wajen fuqaha'u alwala ta ware. Kuma abin da yasa a malamai sun zafafa sosai, to sai ga to yaushe za ka yi kiss, za ka fita, an ce ka fita da alwala, to kuma gashi matarka ta zo za ku yi bankwana za a yi kiss, kuma an ce in kai alwala ta ware. To kaga shi yasa kowa ke ji tsoro, ko kuma wannan sunnar tunda ba mu ga malamanmu suna yi ba, a al'adar mu ba a yin kiss. Saboda haka sai aka tashi kiss ɗin nan kashi uku ne. Akwai kiss na sha'awa, akwai kiss na tausayi, akwai kiss na girmamawa. Idan ka je ƙasashen Laraba za ka ga idan uba ne sai kai masa kiss a goshi, shine alaman girmamawa. Ba abin da uba yake so irin kai masa wannan. Idan yaro ne ɗanka sai ka masa kiss a kumatu. Idan matarka ce kuma sai ka mata kiss a baki. Saboda haka wannan na bakin shi na soyayya ne, na ƙauna ne, na sha'awa ne tsakanin miji da mata. To shi yasa su fuqaha'u suka warware mana alwala da kiss. To kuma kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin alwala zai tafi masallaci ya kiss ba tare da ya sake alwala kuma ya tafi masallaci. To sai malamai suka ce to kiss din akwai shi ma zazzafan kiss, akwai sama sama. Idan sama sama ne wanda bai zama deep ba, yayi zurfi ba, kaga wannan ba zai kawo sha'awa ta tashi har kuma a yi mazi ba. To shi yasa suka ce to wannan idan mutum yana da alwala sai ya kula da irin kiss ɗin da zai wa matarsa. Hakanan kuma wani hadisi da Nana Aisha ita ma ta faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi, yana da lamba ta 1927. Muslim ya ruwaito shi yana da lamba ta 1106. Nana Aisha take cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa yubashir wa huwa sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sumbaci matarsa kuma ya rungume ta wa huwa sa'im, yana cikin azumi. Wa kana amlakakum li'irbihi, shine mafi mallakanku da buƙatarsa ko gaggabansa. Ma'ana waɗannan halaye guda biyu da Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa matansa kiss da halin alwala da halin azumi. To min ba to in dai har Annabi zai alwala wa matarsa kiss, Yana azumi wa matarsa kiss. To ina ga inda bai yi alwala ba, ko kuma inda ba azumi yake ba? Kaga a lokacin sai ko da yaushe kenan yana yi wa matansa kiss, kuma har a waɗannan halayen ma yana yi wa matansa kiss, kuma kiss ɗin baya karya masa azumi, kiss ɗin baya karya masa alwala. To saboda me? Saboda kususiya ce. Idan kususiya ce, to kaga a nan mu ba za mu yi wa matanmu kiss ba idan mun yi alwala, domin kiss ɗin zai ware alwalar. Haka nan ba za mu dinga wa matanmu kiss ba in ana azumi, saboda saddu zari'a. Daga kiss ɗin nan ne wata ran za a wuce ga runguma, daga runguman nan ne kuma za a je a biɗiɗɗika azumi a karya shi. To kaga amma in ba a waɗannan halaye guda biyu ba, su ma a waɗannan halayen guda biyun idan mutum ya zamo shi ma ba zai, wato alwalarsa ba za ta ware ba ta hanyar kiss ɗin, kamar yadda azuminsa ba zai ware ba, zai iya yin kiss ɗin yana azumi, kuma zai iya yin kiss ɗin yana da alwala a wannan wato hadisi ɗin da muka karanta. Amma abin da mutum ya kamata ya kula shine ya yi taka tsantsan. Yawwa, kada ka je ka ce malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wa matarsa kiss yana alwala, kuma ka je ka yi dogon kiss, ka gani alwala ka ta ware kuma kaga babu ruwana. Ko kuma ka je ka yi dogon kiss kana da azumi, ka je azumin ka ya kare, kuma ka zo ka ce ni na karya maka azumi. A'a, Nana Aisha da ta rawaito mana hadisin cewa Annabi yana sumbatar matarsa. Wato muna so mu nuna muku cewa wannan sumba ko kuma kiss wanda wasu ke ganin kamar al'ada ce ta Bature, saboda shi akan hanya yake yi, ko al'ada ce ta Nasara ko ta Larabawa, mu Hausawa ko mu Fulani ko mu Bare-bari ko mu sauran ƙabilu na duniya ko Musulmi gaba ɗaya ba al'ada mu bace, sai mu ce ba haka bane. Manzon Allah da ya fi kowa kunya. Kuma abin da ya sa muke so mu dinga koyi da manzon Allah wajen zamantakewa da matanmu, domin mutane suna ɗauka kamar addini babu soyayya a cikinsa. Kawai addini sallah ne da azumi da zakka da haji da zikiri da karatun Ƙur'ani da istighfari da hailala, shikenan, babu kalaman soyayya, babu zaman soyayya, ba kiss, ba runguma, babu waɗannan irin abubuwan da muke lissafa. Shi sa muke so mu ƙalubalance mu musulmin cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa, mu muna da tawaya a wannan ɓangarorin. So da nan za mu tsaya insha Allahu, a darasinmu na gaba za mu ɗora mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yake zama da iyalansa, domin mu ƙara kusanci da Annabi wajen ɗabbaka sunnarsa, mu ƙara kyautata wa iyalanmu wajen ɗabbaka sunnar mu'amala aure. Ba kawai sunna ta tsaya kawai a katse da gemu, kawai ka ɗage wando, waɗannan sunnoni ne, amma akwai wasu manya-manyan sunnoni da suke daidai da waɗannan ko suke sama da waɗannan, waɗanda mafi yawa ba ma yin su. Allah ba mu ikon san manzon Allah da koyi da shi, kuma Allah ya samu a cetonsa ranar alkiyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.